Comrade Umar Ɗanjani, a hirar da muka yi da kai ta baya, mun ji ka taɓo wasu muhimman batutuwa da suka shafi wannan ƙasa. Muna so ka yi mana ƙarin haske dangane da bayanan da ka yi.
Eto, ai bayanin ƙarin haske, kamar yadda na faɗa ma jiya da daddare, akwai wanda wani babba ya kira ni, duk da ya ɓoye namba dai na ji abin da muryarsa, yana faɗan cewar ba na ganin wannan bidiyo da na yi zubar da mutuncin Arewa ne. Na ce to ai ni a tunanina shine, ai kun san me zubar da mutuncin Arewa, ai kun san me zubar da mutuncin Najeriya, kawai tsoronsa kuke ji ku faɗi gaskiya. Kuma akwai wanda da yawa mutane sun yi waya, akwai kuma wani matashi da ya waya yake cewa yanzu me shawara, za su rubuta wa sanatoci ɗin majalisu wasiƙa cewa kar su yadda su sa hannu Buhari ya karɓo bashi ne. Na ce wallahi tallahi in za ku rubuta wasiƙu sau miliyan, wala ba su yi amfani da shi ba. A in ni shawara ta ce, zan ce kawai a ci ubansu. Duk wanda suka yi mai suka nasu ya sa hannu aka kuskura aka karɓo wa ƙasa wannan mummunan bashi, in suka ƙyale shi, su suka jiyo, su suka jefa ƙasa a cikin masifa, suka jefa iyalansu da yan uwansu a cikin masifa. Ai ina faɗa, shi ai kamar shi shugaba Buhari ai ya riga ya gama cin nasararsa, me ya rage mar? Ai ya ci nasara. A ina ne bai kewaya ba yanzu a duniya? Ai ya wace ya wasan ya shiga jirgi ya kewaya, an mai hotuna, an mai bidiyo, ya more. Kuma ya yi dabara, duk 'ya'yansa ya aurar da su ga masu kuɗi da manyan 'yan masu sarauta. Kuma ai ka ce ma Najeriya ma tukunna wai za a samu wai sauƙi wai na magana zaman lafiya ko kuma sauƙi na wani magana issue na insecurity, ai da gangan kake. Ai an ce in mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. In kura tana maganin zawo, ta fara yi wa kanta. Ha, je ka Katsina, ka ga tantagaryar insecurity a Katsina. To nan ne garin shugaban kasa. To tun da Katsina bata gyaru ba, ina za a gyara a Najeriya? Wa yake da wani hope? Kuma in ka duba kamar abin da na faɗa ran nan, ai magana cewar wannan maganar da ake yi na maganar karɓo bashi, ai raina yan Najeriya aka yi. Ina kuɗin da ake ta faɗa? Ai jiya na yi jawabi, ga EFCC, ga Internal Revenue, ga custom, ga immigration, ga komai da inda kuɗi yake taruwa a ƙasa, ina kuɗin suke, ina aka kai su? Ai da gangan ake wannan maganar. Ba abin da yake ɓata min rai a Najeriya, idan aka tashi kullum ana magana za a ringa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wani irin haƙuri ake so 'yan Najeriya su yi? Ko su ake yi tukunna tun ana haka, tun mutum yana iya magana har ya daina. Ha, yunwa, talauci, eh, komai da ka sani a Najeriya, ko me ya samu gindin zama a ƙasar nan dalilin jam'iyyar APC.
To, Comrade, yanzu wani hanyoyi kake ganin ya kamata a bi domin a magance wannan matsalolin?
Idan magana ake so ta gaskiya, tunda yanzu dai ana nema a yi wa gwamnatin da za ta shigo bakin ciki, kowane shugaban kasa ne zai karɓa yanzu, bakin ciki ake so a yi mai, sannan a ɗora shi a masifa. Wannan bashin da ake karɓowa su, duk wanda ya zama shugaban kasa yana cikin tashin hankali a Najeriya. Wannan kaga mugunta ce tun tagaryan ake so a jefa 'yan Najeriya a ciki. Sannan idan ka duba kuma, saura wata nawa APC ta tafi? Saura wata nawa da za su karɓo wannan mummunan bashin? Wani aiki za a yi? A gaya wa Buhari kawai kar a karɓo wani bashi, mun yafe. Duk wani aikin da kake so za ka yi a nan gaba, an yafe ma, kar ka yi. Kawai ka tsaya ka zauna a bila a ƙarasa, inda hali ka yi tafiye-tafiyenka kawai. Muna jira lokaci Allah ya kawo, in muna da rai mu gani, in ba mu da rai waɗanda suke da rai za su gani. Amma dai kamar yadda nake faɗa kullum, APC ta cuci Najeriya, ta cuci 'yan Najeriya, an zalunci 'yan Najeriya, an munafurci 'yan Najeriya, an ci amanar 'yan Najeriya. Kuma ina gaya muku, za a ji kunya, za a ji kunya, za ku ji abin da zai fito. Salamu alaikum.